Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To sai mu je tambaya na gaba daga loudspeaker, wato na mata. Ita asalin mai tambayan ta ce kunya take ji ta zo gaban mic, wato ta yi tambaya wato a gaban mutane. Ta ce tana so ta fahimta me ake nufi wato da in an ce kaddara na uba. Ta ce ta ga komai ya faru sai a ce wato kaddara ne daga Ubangiji, sannan kuma an ce komai an riga wato an rubuta shi. To idan na haka ne, me yasa aka ce kuma an ba ma ɗan adam zaɓi? Ta ce an ce bambancin mu da mala'iku shine mu za mu iya zaɓen mu yi abu mai kyau ko mara kyau. To amma ta ga komai ya faru sai a ce kaddara ne daga Ubangiji. Shine ta ce to tunda an riga an rubuta komai, to mu ina yancin zaɓin da aka ba? Ta ce kuma me zai sa a hukunta mu akan laifin da muka yi? To kanwata ta yi tambaya wato mai kyau. Ta ce tunda an ce komai Allah ya riga ya kaddara, to menene ma'anan yancin zaɓi? To wannan tambayan ba iya wanda ba musulmi ba ne suke wannan tambayan, har musulmi ma suna tambayan wato akan kaddar, wato akan abin Allah ya kaddara. To shi sa wasu lokutan sai ka ga dan fashi yayi fashi, sai ka ji ya ce ba shi ya kaddara ba, Allah ne ya kaddara masa. Har wasu sukan ce in a kaddara na zan yi kisan kai, to in na yi kisan kai bai kamata a zarge ni ba, Ubangiji ya kamata a zarge. Sukan ce tunda su ba su da yancin zaɓi na kansu, saboda suna fakewa da cewa tunda Allah ya kaddara kuma ya rubuta komai, to kaga su ba su da yanci su yi zaɓin abu mai kyau ko kan mara kyau. To amsa dangane da wannan tambayan wato shine ya zama dole kowane musulmi ya wato da kaddara. To amma yana da kyau ka gane menene ma wato menene kaddaran. To bari in baku wani misali. Yanzu a ce a cikin wani aji akwai ɗalibai wato guda 100. To sai kuma ga malamin su wanda ya koyar da su tun daga farko har zuwa ƙarshen shekara, kuma za su yi jarabawa. To tun kafin jarabawan sai malamin ya yi cinki-cinki, sai ya nuna wani ɗalibi ya ce shi zai zo wato na ɗaya. Sai ya sake nuna wani ɗalibi ya ce yana ga shi zai zo na biyu. Can ya nuna wani ɗalibi ya ce wannan zai faɗi. To a tunaninku me yasa malamin zai yi wannan cinki-cinkin? Saboda ya san wannan ɗalibi da ya nuna zai yi na ɗaya yana yin ayyukansa komai daidai, kuma na ƙoƙarin homework da assignment. Shi kuma wannan na biyun shi ma yana ƙoƙari kusan haka. Shi kuma na ƙarshen yakan zo aji latti, kuma yakan gan shi a gurin kallon wato fimai-fimai, kuma baya homework, baya assignment. To kaga da zaran wato an yi jarabawa, to bayan sakamakon jarabawa ya fito, wanda malam yake zai zo na ɗaya ya zo na ɗaya, wanda yake zai zo na biyu ya zo na biyu, shi kuma na wancan ya faɗi. To bari muku tambaya a nan, kuna ga wannan ɗalibin da ya faɗi ya kamata ya zargi wannan malamin akan cewa shi ya faɗar da shi, har ma ya dinga kafa hujja da cewa saboda malamin ya ce zai faɗi shi sa ya faɗi? To a tunanin kuwa ya kamata a zarga, malamin ko kuma ɗalibin? To ina tambayan ku, ɗalibin ne ko kuma malamin abin zargi? To kuma kun ce ɗalibi, shi malami canka kawai. To kun ga ɗalibin ya kamata a zarga, baya karatu, baya assignment, gashi kullum ana haɗuwa da shi a wurin kallon fina-finai. To kamar haka ne Allah Subhanahu wataala ya ba ma ɗan adam zaɓi, ya zaɓa tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Ya rage naka ka tantance tsakanin abu mai kyau da mara kyau, zaɓin naka ne. Alal misali, kamar ka zo inda hanya ya rabu gida huɗu, to hanya huɗu sun kasu A, B, C, D. To kaga anan kana da yancin zaɓen hanyar da kaga dama, to sai ka zaɓi wato hanya C. To Allah sani yayi kafin lokacin akan cewa in ka zo inda hanyar nan ya rarrabu zaka zaɓi wato hanya na C ne, shi sa rubuta. To kusan Allah masanin gaibu ne, ya sani ne kafin lokacin shi sa rubuta. Ya san in ka zo gurin C zaka zaɓa, ba wai rubuta wanda ne yasa kake zaɓen C ba, ya san in ka zo gurin C zaka zaɓa. Mu fahimci wannan bayanin da kyau, ba wai don Allah ya rubuta zaka zaɓi C ba shi sa ka zaɓi C ba. Allah ya san abin da zai faru tun kafin ya faru, shi sa ya rubuta C kuma ka zaɓi C. Saboda shi Allah ya san duk abin da zai faru nan gaba, shi sa ma kaga ya rubuta. Amma ka sani yancin zaɓin ra'ayin kanka ne. Kuma wannan daman yancin zaɓin shine ba a ba wa mala'iku wannan daman ba. To kaman wato lokacin da kuka kammala karatu, wani zai zaɓi ya dawo doctor, wani injiniya, wani kuma ya zaɓi ɗan kasuwa. To misalin wanda ya zaɓi ya zama ɗan kasuwan, to kaga zaɓin ra'ayin kansa ne. Allah sani yayi kafin lokacin akan cewa an ka kama karatunka zaka zaɓi ka zama ɗan kasuwa, ba wai saboda Allah ya rubuta ba ne shi yasa wato ka zaɓi ka zama wato ɗan kasuwan. Sai dai Allah ya riga ya san kana so ka zaɓi zama ɗan kasuwa, shi yasa maka ga Allah ya riga rubuta. To duk da Allah yana da ƙarfin iya canja zaɓin ra'ayinka, wato misali in kai zaɓi mara kyau, to amma bayan hakan, saboda misali a ce ana jarabawa wato a cikin aji, sai malami ya bada jarabawa ya ce biyu a tara da biyu nawa ne? To sai kuma malamin yana zaga ɗalibai yana supervising, sai ya ga wani ɗalibi ya sa 2 plus 2 ya sa 5. Kaga a wannan yanayi na jarabawa malamin bai kamata ya gyara ba, domin in anan malamin ya gyara ma ɗalibin za ku ce bai adalci ma sauran ɗaliban ba. Misalin ya ce kar ka rubuta biyar ka sa huɗu, to kaga ai sauran ɗaliban za su ce malam jarabawa ake, ya kake gyara ma wani? To kun ga Allah na da ikon canja abubuwa, to amma tunda kai ya baka wato daman zaɓi, shi yasa yake barin ka ka bi ra'ayinka. Saboda wannan rayuwan gwaji ne wato ake yi, kamar inda Allah ya faɗa a Suratul Mulk, sura na 67 aya na 2.
الذي خلق الموت والحياة.
Allah ne wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya gwada wanda ya fi kyawun ayyuka a cikin ku. To wannan rayuwar jarabawa ne saboda wato gobe kiyama Allah ya gaya muku abu mai kyau da kuma wato mara kyau. Sannan ya halicce ku ya ba ku daman zaɓi, kuma wannan zaɓi naku. Allah ba ya shiga zaɓin da kuke ma kayukanku duk da yana da daman yin hakan. Saboda Kur'ani ya ce babu wani ganye da yake faɗuwa ba tare da izini da kuma sanin Ubangiji ba. Duk abin da yake faruwa a duniya yana faruwa ne a ƙarƙashin ikon Allah, amma yin zaɓi wato naku. Kuma daga wannan zaɓin kun ake ba ku lada ko a hukunta ku. Ina ganin amsa tambayanki. To sai dai ɗan tsokaci da za mu yi akan wannan darasi wanda malam ya kammala. Darasi ne da yake buƙatar zurfin tunani, domin kuwa mutane da dama suna tafiya da cewa tunda Allah ya ƙaddara kuma ya rubuta komai, to mu wani rawa za mu taka a wannan duniyan? Wasu ma suna fakewa da hakan, idan suka yi wato wani laifi sai su ce Allah ne ya ƙaddara kuma ya rubuta, ba yanda suka iya. To asalin abin da malam yake so ya fitar musu da bayani a nan shine, ku sani Allah ya bambanta halittar ɗan adam da na mala'ika ne ta yanayin yadda ya ce shi ɗan adam ya ɗara mala'ika a wannan fannin, saboda shi an ba shi wato dama na ya zaɓi ra'ayin kansa ta gurin zaɓen abu mai kyau ko kuma mara kyau, wato ko ya bauta wa Ubangiji ko ya ƙi. Shi kuma mala'ika an halicce shi ne da iya tsarin cewa ya bauta ma Allah kawai ba tare da zaɓin ko ya saɓa masa ba. To kun ga a wannan ɓangaren ɗan adam halittarsa sama yake wato da na mala'iku. Kuma abin da ya kamata mu sani, wannan dama na ‘yancin zaɓin ra'ayin kai da Ubangiji ya ba ma ɗan adam wanda bai ba ma mala'iku ba, da wannan daman ake ɗauka ake jarabta mu a wannan duniyan. Kuma bisa zaɓin da ka yi mai kyau ko mara kyau, da shi ne za a auna a hukunta mu wato ranar gobe kiyama. Kuma malam yana ƙara musu bayani da cewa rubutawa da ake cewa Ubangiji ya riga da ya yi, tabbas Allah ya rubuta dukan komai. To amma sai dai ku sani, sanin abin da zai faru ne kafin ya faru yasa Allah ya rubuta komai. Wato ba wai rubutawansa ne yake tilasta ka ka zaɓi hanyar da ka zaɓa ba. A'a, sai dai shi ya san idan ka zo wannan gurin ga zaɓin da za ka yi a tsakanin mai kyau ɗin da mara kyau. Shi sa ma ya riga ya rubuta, saboda shi ne masanin gaibu, ya san abin da zai faru tun daga farkon duniyan nan har ma zuwa wato ƙarshen ta. To ga mai tambaya, tsokaci ko kuma ƙarin bayani, mu haɗu a comment section. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.